Jama'a, a ina aka kwana dangane da irin maganganun da aka yi ta yaɗawa a kwanukan baya na cewa wai za a kafa majalisar dattizawa Sena a Nijar? Jaridar La Roue de l'Histoire ce ta azawa kanta wannan ayar tambaya akan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce lalle kuwa a kwanukan baya irin waɗannan maganganun sun yi ta yaɗuwa, wato tun bayan kammala zaɓuɓɓukan da aka yi a Nijar na baya-bayan nan. Duk da yake jarida ta ce zuwa yanzu babu wani magabaci wanda ya fito a hukumce ya gaskanta ko ya ƙaryata wannan magana. Jarida ta ce an dai ta faɗin cewa wai shugaban jam'iyyar MPR Jamhuriya Abuba Albada ne aka yi wa tanadin kujerar shugabancin wannan majalisa ta dattizawa, wato wai a cikin tsarin rabe-raben mukammai wanda ake yi wa jam'iyyun siyasa, a cewar jaridar. Gashi kuma ta ce daman a lokacin yaƙin neman zaɓe shi da kanshi Abuba Albadan ya ɗauki alwashin kawo ita wannan majalisa ta dattizawa Sena a Nijar. Ce kasan da farko fa an yi ta yada cewa ita wannan majalisa Sena za ta samo tushe daga cikin tokar hukumar CESOC, wanda kuma ta ce a 'yan kwanukan nan fa an ɗan bar zancen ya ɗan yi sanyi. Ta ce ko da yake ma fa idan dai har za a kawo wannan majalisa ta dattizawan Sena a Nijar, to hakan sai an yi wa kundin tsarin mulki kwaskwarima ko kuma gyaran huska, a cewar jaridar ta La Roue de l'Histoire. A kai ku dakata, jam'iyyar Moden Lumana Afirka ta ƙara haɗawa a cikin gargada. Moden Lumana Afirka dans la zone de turbulence, jaridar La Nation ce ta faɗi. Jaridar ta ce yawa sama da mako ɗaya kenan da wata sanarwa ta jam'iyyar Moden Lumana Afirka ta laƙe da katanga, sanarwar ta kasa fitowa a bayyana ta, an kasa fiddo ta, a cewar jaridar. Ta ce waɗansu majiyoyi ne ke cewa wato wai laccizon jam'iyyar Moden Lumana Afirka cewa da Hama Amadou ne wai ya ba da umarnin cewa kada a kuskura a bayyana wannan sanarwa. Ta ce wai ana faɗin cewa Hama Amadou ne ya hana, saboda wai ta ce a yanzu hakan Hama Amadou wai yana cikin lallaɓar hukumomin wannan ƙasar ta yadda wai zai fatan samun damar komawa a cikin rayuwar shi ta da, wanda wai a ganin shi idan dai har aka fitar da wannan sanarwa ta Lumana Afirka takan iya haddasa mashi cikas ga tashi buƙatar. Jaridar ta ce a cewar wani jigo na jam'iyyar Moden Lumana Afirka wanda ya sarƙahe sunan shi cewa a yanzu haka ana ta kai ruwa rana tsakanin waɗansu mayan jigogin jam'iyyar ta Moden Lumana Afirka da Hama Amadou, a cewar jaridar ta La Nation. Yayin da ko a wannan mako kuma jaridar Lotan ta sake dawowa akan irin jajircewa da tsayin daka wanda ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara yayi na fatan ganin an tsaftace fannin ayyukan likita, a kawar da duk wata ƙura, ƙazanta, dameji wanda yake da babu tafiyar tsarin tattalin kiwon lahiyar al'umma a ƙasar Nijar. Jarida ta ce kaga dai ga irin wannan ganawa da minista Ilyasu Idi Mai Nasara yake ta yi tare da dukkanin ilahirin ma'aikata da duk wani mai ruwa da tsaki a cikin harkar ayyukan likita a cikin jihohin wannan ƙasa. Musamman ta ce a cikin waɗannan kwanukan ministan ya yi irin wannan ganawar a birnin Yamai, Doso da Tillabéri, inda minista yake ta yin kira da ƙwaƙwaran murya zuwa ga dukkanin ɗaukacin ilahirin ma'aikatan likitan da cewa a hoyi biyayya, a girmama dokoki da ƙa'idodin gabatar da ayyukan likita a birane da ƙauyuka na wannan ƙasa. Jarida ta ce yau malam ana cikin irin hakan ne a 'yan kwanukan suka gabata, ta ce a wani ma'aikacin likita ne mai suna Burema wanda ya walwale ya fidda wata takardar jabu, wasiƙa jabu, wai aka ce ya aika wa firaminista tare da wai buƙatar ganin ministan kiwon lahiyar al'umma da kutar Ilyasu Idi Mai Nasara wai yayin marhabus daga mukamin shi na minista. Kuma shi wannan mutumin Burema mai wannan wasiƙar ya sanarwa ma'aikatan likita cewa wai yana shirin tsara wani jerin gwano wace ce kaza da kai dai ya yi ta zance gashi na sabbatu. Jarida ta ce to wannan barazana ce ko taɓuwar hankali ne kai? Ta ce kai Burema baka san ba cewa takardar gabatar da jerin gwano ba a fadar firaminista ne ake kaiwa ba, in ji jaridar. Ta ce a cewar ma wani mamba na ƙungiyar ma'aikatan likita Ben SNTB, wato ta ma'aikatan likita masu aiki a laboratoire, technician na laboratoire, irin wannan masu aiki a ɗakin kwankwanto. To a cewar wani mamban ƙungiyar lalle ba shakka shi wannan malam Bremen technician ne a ɗakin kwankwanto. Kana kuma ya ce yau da shekaru 6 da suka gabata ya taɓa riƙe mukamin babban magatakarda SJ na SNTB. Ta ce ana nan ne sai ya buƙaci da a sallame shi, kai dai aka sallame shi daga nan ya buɗe wani kabine mai zaman kanshi na aikin binciken lahiya Wato laboratoire. Ta ce to a lokacin ne da aka aika sifetoci masu bincike da su je su yi bincike a dukkanin ilahirin guraren ayyukan likita a gano ina ne ke da ƙura, ina ne ba abin ƙa'ida. To a lokacin ne masu binciken suka gano cewa a ma'aikatar Bremen, a wannan laboratoire kabine wannan na shi Bremen, akwai tangarɗa, akwai saɓanin aiki, ana ma aikin kamun sakainin kashi. Kai dai a nan ne umarni ya biyo baya, aka bada umarnin cewa shi wannan Bremen ya rufe wannan ma'aikata tunda ba a biya ka'ida aikin. Ta ce wani abin mamakin ma a nan shine na ganin cewa a saman takardar buƙatar gabatar da jerin gwanan wadda shi Bremen ya rubuta, tambarin da aka buga a saman takardar, wato kashe tambarin wani ɗan kasuwa ne mai suna Sidiku. Sidikun wanda an yi bincike an gano cewa babu sunan shi a cikin mambobin ita wannan ƙungiyar ma'aikatan likita SNTB. Ta ce to mutumin da aka gano cewa akwai tarin kurakurai da tangardar aiki a cikin ma'aikatar shi, ai kaga tace wajibi ne a ce an yi hukunci. Tace an saba ganin faux resultat na examen a laboratoire kin na Burema, wani lokacin ma tace ba ya da isasshen kayan aikin gabatar da ayyukan binciken a ɗakin kwankwantar nashi. Tace kaga kenan dole hukunci ya biyo baya. Tace kuma hawa ya kamata a ce an hana shi gabatar da wannan aikin. Tace a daman ka san an saba ganin irin ma'aikatan likita waɗanda suka saki layi, waɗanda aka dinga hana su tafiyar da ayyukansu gudun gar aje kai kanka likitan ba ka da rezo. Aka ce an saba ganin irin hakan, waɗanda ake tsaidawa aiki kuma an aikata hakan. Jarida ta ce to ita kanta ƙungiyar ta SNTB ta sanar cewa ita wannan wasiƙa ta Bremen bata shahe ta ba, Bremen kaɗai take dubi. Ta ce hatta da maganar kula da harkokin yaƙin cutar coronavirus wadda shi Bremen ya yi zancenta, to idan bai sani ba, kwamiti na musamman ne aka kawa wanda ya kumshi ministoci a jagorancin firaminista. Shi kwamitin na ƙasar, babban magatakardar ofishin ministan kiwon lahiya ne ke jagorantar shi a fannin da ya shafi kashe-kashen kuɗaɗen kwamitin, wannan kuma ministan kuɗi ne ke kulawa da shi, a cewar jaridar ta Lotan. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa